Wato duk wani musulmi a duniya, a duk inda yake a faɗin duniya, dole ne idan musulmi na gari ne na ƙwarai wanda ya san abin da yake alfahari da masu sallallahu alaihi wasallam, duba da kima da natija da karɓo su da ya a wajen Ubangiji subhanahu wata'ala, wanda ɗan gatan Allah ne kamar yadda ake faɗa.
Sallallahu alaihi.
Kuma duk inda aka ce manzo sallallahu alaihi wasallam, magana ta wuce.
Sallallahu alaihi.
Babu wata halitta mai kima, mai martaba, mai natija a wajen Ubangiji subhanahu wata'ala wanda ya kai shi. Ko annaba nan kulul azami waɗanda ake da su guda biyar, yana cikin na biyar, amma kuma shine wanda ya fi kowanne cikin annabawan nan kulul azami.
Ƙwarai da gaske.
Kaga muna da irin su Annabi Musa, muna da irin su Annabi Ibrahim, muna da irin su Annabi Nuhu, muna da irin su Annabi Isa, sai manzo sallallahu alaihi wasallam. Amma idan aka ce an zo batun manzo sallallahu alaihi wasallam, fadil, duk wata magana ta ƙare.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma duk da aka ce ranar haihuwa wannan wata na Maulidi, duk musulmi ya kamata a to ma mutane kake ganin ma suke bikin tunawa da waɗansu mutane a duniya waɗanda suka shahara, suka yi gwaninta, walau a gwagwarmaya ta fafutuka neman yanci a ƙasashensu, walau ga waɗanda suka yi shahara a 'yan dambe, walau ga waɗanda suka yi shahara a dukkan wani fanni na rayuwa, ko wasu masu ƙirƙira suka ƙirƙiri wani abubuwa, ko suka ƙirƙiri jirgin sama, ko suka ƙirƙiri duk wani abu na na'ura na bature da Allah yi, ko kuma 'yan kishin ƙasa wanda suka yi fice a shugabanci, wanda mu ma a teburin nan na mu tattauna kullum idan muka zo 1 ga watan Oktoba shekara ta 1960, lokacin da Najeriya ta samu yanci, akwai ranar da ta zo shekarar ta zagayo wanda ba mu bikin tunawa cika shekaru kaza kaza da mutuwar irin su premier jihar Arewa, irin su Tafawa Balewa, irin su Malam Aminu Kano, mazan jiya.
Cika shekara. Mazan jiya.
Ka yi wannan cike da shauki da farin ciki, balantana a ce manzo sallallahu alaihi wasallama ai ya fi gaban duk wani abu da mutum ke tunani.
Sallallahu alaihi wasallam. Ƙwarai da gaske.
Kuma duk musulmi na duniya, me yasa yake kwaɗaita da duk shekarar duniya, da wanda ya taɓa zuwa ɗakin Allah, da wanda ya je shabbaki wajen manzo ya gaida shi, duk lokacin da aka ce shekara ta dawo, duk wanda ya taɓa zuwa ya fi ma wanda bai taɓa zuwa dokin ya koma gurin, domin ka tuna da shi, wanda za a je inda kushewarsa take a ji wani ƙanshi da ɗan adam bai taɓa jin irinsa a duniya ba.
Wane mutum?
Ka san halitta ce wadda Allah bai taɓa yin taɓa kamar shi.
Babu, kuma ba a yi ba, ba za a yi ba.
Ƙwarai da gaske. To kaga wannan wata rana ce da za mu yi shahara in dai za mu tuna waɗansu wanda suke gwagwarmaya a duniya. Kai, akwai ma wanda suke fice a ja'irci ma tuna su ake.
Ai da wannan shimfiɗa taka ta wannan maudu'i sai ta tuna min da wani karatu na Malam Nasir Muhammad Adam.
Maudu'i. Allah ba shi lada.
Amin. Yake cewar a yadda yake ganin duk wani abu mai mahimmanci yau a duniya an ware masa wata rana.
Eh, ƙwarai da gaske.
To ai idan da wanda ya fi kowa mahimmanci a ba kai ba abin da ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallam mahimmanci a wannan duniya.
Bai kai shi ba, bai kai shi ba.
Ko addinin shine addinin. To kaga ko ai yana da kyau shi ma in wannan lokaci ya zo.
Kwarai da gaske. In dai to abin da za mu yi amfani da tunani irin na ɗan adam, in dai har akwai wasu mutane a duniya
Eh, eh, da wani abu mai mahimmanci da za a ware mai rana.
da wani abu mai mahimmanci wai a ware masa rana, menene aibu idan an warewa fiyayyen halitta rana don a tuna da shi?
Sallallahu alaihi wasallam.
Ni ban gan shi ba, ba a yi shi a duniya ba, ba za a yi sakin shi a duniya ba, duniya da lahira babu kamar shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wanda shine yau idan muka bayyana a gaban Allah a ijma'in masana da muke ji. Ka san baba dai ce yana wa'azi ba fa malami ba ne shi, dan ya kamata a gane baba mai fashin baki ne ta fuskar siyasar duniya da diplomasiya.
Eh, baba, baba mai fashin baki ne.
Baba ba masani ba ne, baba mai jin wa'azi ne. Ka dubi yadda ijma'in malamai ya zo ranar alkiyama lokacin da za su sako ƙwarai ta yana da su da na diplomasiyan da wanda nake ji ina rikiya.
Nassi nassi kala kala. Kwarai da gaske.
A to ni da nake da Malam Umar Sani Fage, kai da ka sani wanda yake da makotaka da sanayya da Malam Umar Sani Fage, a ga mai jin wa'azi a duniya, wa'azi na gaskiya, a fito maka da abubuwa wanda kanka ko a kulle yake aka samu kulle aka buɗe, wa'azin Malam Umar Sani Fage zai buɗe maka.
Kwarai da gaske. Wa'azi na gaskiya ko. Allah ya ƙara masa lafiya.
Allah ƙara masa lafiya.
Amin.
Wanda za a bayyana a gaban Allah, annabawan kulul azamin duk a tunkare su da neman ceto a ranar da babu wanda ya isa cece ka idan ba shi ba. Ai kowannen ya isa ka yadda ba a yi kamar nashi ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Sai an je ce ana laha, ana laha.
Sai an je ce analha analha. To kaga al'ummarsa ma da yake ambata kenan. To in ka tsaya ka duba za ka ga cewa to ai lokaci ne da yake right time wanda za a kai shirin mu tattauna ko akan wannan maudu'in muka kare yau mun ci kuɗin mu.
La ilaha illallah.
Ai mun hadda riba.
Hadda riba ko?
Hadda riba, baba.
Ƙwarai da gaske. To Ubangiji Allah, ranar alkiyama, ranar da kowa ke tsoron azabarka, Ubangiji, ranar da babu wasu abubuwa a duniya guda wa a lahira guda uku waɗanda su kaɗai ne. Ka san abu uku a doron duniya, in ji ijma'in masana, sun fi kowane abu saukin samu a duniya, a lahira sun fi kowane abu wahala. Kaga na farko akwai hanya, kaga na farko akwai inuwa, Kaga na uku akwai ruwa.
Na biyu.
Da ruwa Da hanya, duk duniya ba mai saukin samun su.
da inuwa da hanya. Kwarai da gaske.
Amma sun fi kowanne a lahira.
Subhanallah.
A lahira babu wani ruwa sai na Alkausara. A lahira babu wata inuwa sai ta al'arshi.
La ilaha illallah.
Babu wata hanya sai siraɗi. Allah, dan girman ikonka, ranar da abubuwan nan guda uku suka zame wa ɗan adam abin dubawa da wato ƙalubale, Allah ka sahale al'umma ta ma'aiki masu murnar maulidin ranar haihuwarsa su sha ruwan Alkausara.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahumma amin. Allahumma amin.
Ubangiji Allah, dan daraja ka, dan ikon ka, dan buwaye ka, dan kudurarka, dan sarauta da kujerar mulki irin taka wadda babu wani mahaluki da yake irin ta, Allah ka samu sa ruwan Alkausara. Allah ka samu faki a inuwa ta al'arshi.
Allahumma amin.
Ubangiji Allah, ka samu tashi a cikin tutar manzo sallallahu alaihi Allah ka yafe mana duk kukuren da muke.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahumma amin.
Ubangiji Allah, kai mana afuwa.
Allahumma amin.
Allah kai mana afuwa dan wanda ka halitta, halitta da babu irinta.
Allahumma amin.
Ubangiji kai mana afuwa dan wanda kake so, wanda san babu irin nashi.
La ilaha illallah.
Ubangiji Allah, ka ba mu afuwa dan wanda kake bege fiye da begen duk wani halitta da yake doron kasa, duniya da lahira.
Allahumma amin.
Fadil Allah samu dace. In ka matsa sai ka zubar da hawaye.
Baba, baba, miyo annabi salati da mu da masu sauraro baki ɗaya.
Duka baki ɗaya.
Miyo annabi salati.
Kwata mu miwa manzo sallallahu alaihi wasallam salati. Salati 10 ga annabi.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Allahumma salli ala sayyidina Allahumma salli ala sayyidina Allahumma salli ala Allahumma salli.
Zan rufe da wata aya. Allahumma astauda'atuka. Akwai marigayi Malam Rabi Daura. Tun muna ƙanana, idan ya kai ziyara wajen abokin babanmu ne a gida, yakan dafa kaina ya ce, ga wata addu'a da zan baku, da girma da balaga da girman rayuwarku da tsawon tafiyarku a duniya, kullum idan kuka yi sallah, duk inda majalisin addu'a yake, bayan kun yi wa manzo salati shine na farko, ya ce ku rufe da Allahumma astauda'atuka ma allamtanihi faradadahu ilayya inda hajati ilayhi wala tamsiyannahu ya arhamur rahimin ya rabbal alamin. Allah ka yi mana afuwa.
Allahumma amin.
Mu je mu dubi na gaba.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Tsakiya. A ina Annabi Isa zai sauko alayhi salam? A Syria, a Damaska, a wani farin masallaci. Annabi ya ce a nan zai sauko, Annabi Isa dan Maryama. Saboda haka Gabas ta Tsakiya ta daɗe tana fidda arzikin man fetur a duniya. Saboda haka wasu ma suna ganin 2/3 mai na duniya yana Gabas ta Tsakiya. Haka wasu ma suke gani, 2/3 mai na duniya ana samun sa a ina? A Gabas ta Tsakiya. Saboda haka Gabas ta Tsakiya ta tattare abubuwa da yawa. Da haka rigingimu suke fitowa daga Gabas ta Tsakiya, kuma rigingimun nan ba za su daina ba. Kai tashin kiyama ma fa a ina wai za a yi ma?
Ina ne?
In mun koma hadisi ma, Syria.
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 Ta Gabas ta Tsakiya.
Gabas ta Tsakiya. A ina Annabi Isa zai sauko alayhi salam? A Syria, a Damaska, a wani farin masallaci. Annabi ya ce a nan zai sauko, Annabi Isa dan Maryama. A ina za a ƙi Yahudawa? A ƙofar Ludda. Ina ne ƙofar Ludda? Palestine. Ina ne Palestine ɗin? Gabas ta Tsakiya. Saboda in ka tattara gaba ɗaya duniya tana Gabas ta Tsakiya.
Ita ne cibiyar duniya
da muhimmanci, ka gane, take da muhimmancin gaske musulmi ya sani. Kuma a yanzu da ka gani a ƙasashen nan da na lissafa maka, su ne suke da ƙarfin wato GDP, gross domestic product. Yanzu kaga Turkiya, Saudi Arabia, Iran, Qatar, United Arab Emirates, waɗannan ƙasashe suna da ƙarfin GDP, ma'ana gross domestic product. Normal GDP da kuma GDP per capita, PPP. Haka economists suke faɗa, PPP, ma'ana GDP per capita, PPP. To suna da normal GDP da kuma PPP mai yawa waɗannan ƙasashen. Yanzu ka kamar Turkiya, ita ce ta ɗaya a Gabas ta Tsakiya wacce tafi kowace ƙasa ƙarfin GDP.